Channel.
Ba da tuta ga wanda Allah da manzo suke so, shi ma yana son Allah. Ba wai sauran sahabban ba san Allah da manzo ne, ba kuma Allah da manzo, a'a, ana so a nuna masu matsayin wane ne Imam Ali. Umar ɗan ya ce ban taɓa neman shugabanci ba sai a rana. Suka je, tunda an ce gobe, suka yi ta sallah, suka yi ta karatun Qur'ani, suka yi ta zikirori, suka yi ta abubuwa. Gari na wayewa sai manzan Allah sallah ya shigo fada majalisi, sai mutane suka zo, kowa yana jira a ce sun ɗauka matsayin na wannan ranar da ake Ban san ɗauka cewa Allah ne ya ce ai haka.
Aka iska wallahi.
Allah tabaraka ta'ala ya ce ma yantiqu an hawa in huwa illa wahyuha. Allah, manzan Allah ba wuce cikin zuciya. Ya ce gobe zan ba da tuta ga wanda Allah da manzo suke, shi ma yana son Allah. Wannan maganar daga Allah ne. Manzan Allah haka dan ba zai tashi dan jin daɗin zama ko kuma dan jin daɗin yanayi kawai sai ya faɗi magana. A'a, Allah ya riga ya tsarkake, ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Baya huruci kan son zuciya. Duk abin da kaji manzan Allah faɗi to wahayi ne. Saboda kashe ce gobe zan ba da tuta ga wanda Allah da manzo suke so, shi kuma yana son Allah da manzo. Saboda haka gari ya waye, manzo Allah ya zo, kowa ya kuru-kuru, kowa yana so a ci shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aina Aliyu bin Abi Talib? Ya ce ina Aliyu dan Abi Talibi? Ai bai da lafiya, ai yana ciwon ido. Wato tun da ba su a sa su sun ɗauka zaɓen na wannan ranar ne. Ai in Allah ya zaɓe shi kenan an gama. Tun ran gini tun ran zane, Imam Ali tun ran gini tun ran zane. Allah yau da yawan manzo sai ya haɗo da shi dan ya mazan mataimakin shi. Shikenan sai aka ce manzo Allah ya ce a zo, a je a zo da shi. Da aka zo da shi sai manzo Allah ya bashi addu'a sai ya warke nan take. Ya bashi tuta ya ce je ya yaƙi. Riyadus Salihina tana duk wani littafi in ka je babin wa'inda Allah ke so, babin wa'inda Allah ke so zaka samu wannan. Saboda haka wannan darajar ta kasa koyi, ba za ta koyi ba. Hadisi ne mutawatiri, hadisi ne mutawatiri, hadisi ne mutawatiri. Wannan falalar ta kasa koyuwa. Imamu Ali alayhi salatu wassalam, falala ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren ƙarfi, sadaukantaka, ita ma ta kasa koyuwa. An ka ba ma zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba. Idan ka zo ta ɓangaren ilimi, Imamu Ali alayhi salatu wassalam, ka je cikin wani littafi da ake cewa a Fada'ilul Kamsa fi kutubil mu'tabira inda ahli sunna wal jama'a, falalan mutum biyar a cikin wasu littafai sanannu na ahli sunna wal jama'a. A cikin wannan littafi za a ga ruju'u Abubakar ila Ali, ruju'u Umar ila Ali, ruju'u Usman ila Ali. Wato lokacin da Abubakar ya koma ya nemi Ali ya taimaka mishi wajen fatawa na ilimi, abu ya rikice, ya rikice, ya rikice, dole sai an kira Ali. Abu ya rikice fada Umar, ya rikice, ya rikice, dole sai an kira Ali. Abu ya rikice, ya rikice fada Usman, dole sai an kira Ali. Wannan falatin ba saboda shi ilimi inda shi da shi in ba shi ba shi ba a ƙare, ba a ƙare ilimi. Yanzu misali rubutu da karatu ana ƙare su, a ce ka iya rubutu, ya rubuta, ka ce wallahi na baro iya rubutun gida. Zai yiwu? Ba a ƙarya. In ka iya ka iya, in baka iya baka iya ba. Ko kuma a ce ka iya karatu, ce eh na iya karanta, wallahi na baro iya karatun a gida. Zai yiwu? Ba a ƙarye su, ba a ƙarye su. Amma kuɗi, kana da kuɗi, wallahi wannan ashe suna cikin wannan da ko ƙarya kake kuma za a ce a to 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 shikenan. Amma su wannan ba za a yi da ba. Saboda haka aka zo fada aka yi tambayi. Daga ciki zan kawo kisa guda ɗaya. Wata rana a lokacin Umar bin Khattab, kalifan da mutane suka zaɓa, a wa'insu Yahudawa suka zo suka ce suna da tambayoyi guda biyar, idan ba an samu su ba musulunci ƙarya ne.
Annabi ƙarya ne, aljanna ƙarya ne, Ƙur'ani ƙarya ne, in ba an samu su ba. Suka ce ba in ba an samu su ba. Ko ba a lura ba, suka ce in ba an samu su ƙarya ne. Sai aka ce ku yi tambaya, suka ce a'a, abubuwa guda biyar kawai muke so mu yi tambaya. Abubuwa guda biyar kawai. Abubuwa guda biyar. Suka ce me abubuwa guda biyar? Na farko, ƙasa wanda ba haihuwarsu aka yi ba. Amma na bayanin abubuwa guda biyar wanda suka yi tafiya a bayan ƙasa wanda ba haihuwarsu aka yi ba. To sai fada ta shiru, aka waiga, aka waiga. Umar ɗan Haɗabi ya ce gaskiya bai sani ba. Kuma gaskiya ne, in baka san abu ba, gaskiya ne dole ka ce baka sani ba. Sai Abu Zar al-Ghifari, Salman al-Farisi ya duba, ya duba, ya ga an ƙaryata musulunci, an ce musulunci ƙarya ne, Qur'ani ƙarya ne, manzan Allah ƙarya ne, in ba a ba da wannan amsa ba. Sai ya tashi ya maza ya je masallaci, sai ya samu Imam Ali. Ya ce ya Abul Hasan, za musulunci ka zo ka ceci musulunci, an rusa musulunci, an yi tambaya a fadar ba ansa, an ce musulunci ƙarya ne, ka zo ka ceci musulunci ya Abul Hasan. Imam Ali ya ɗauko bargon da manzan Allah ya bashi, ya zo daga zuwa majalisi ya ce ya banu Yahud salu amma badalakum, ya ku ƴan Yahudawa ku tambayi abin da duk ya muku. Suka ce a'a ɗan saurayi dakata, abin da muke tambaya abubuwa guda biyar wanda suka yi tafiya a bayan ƙasa wanda ba haihuwarsu aka yi ba. Ya ce ina haɗa ku da Allah, idan na ba ku amsa za ku musulunta? Suka ce za su musulunta. Za ku musulunta? Suka ce za su musulunta. Ya ce na farko, sanda Annabi Musa ta yi tafiya a bayan ƙasa ba haihuwar ta kai ba. Fa iza hayya hayyatun ta sa'a. Sai dan Yahuda wannan kallon da ce a'a, sadaqal fata, yaro bai gaskiya, yaro bai gaskiya. Sai suka ce to yaro na biyu, ya ce na ƙatin Salihu, tako Annabi Salihu, dutse ne ya tsage ta fito ta tafiya ban ƙasa ba haihuwar ta kai ba. Sai wannan ya kalli wannan ya ce a'a, sadaqal fata, sadaqal fata. To na uku ma yaro ce kamshi Ibrahim, ragon Annabi Ibrahim daga aljanna aka zo da shi ba haihuwar ta kai ba. Sai wannan mai hude kalli wannan, sai da Adamu ba haihuwarsa aka yi ba. Kun ji abubuwa guda biyar wanda sun tafi a bayan ƙasa ba haihuwarsa aka yi ba. Sai suka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga wannan ba musu. To shi yasa abin da ke cewa falalar imamu abu ne wanda ba a ja da ita. Saboda wannan falalar za a ja da ita? Za a ja da ita? An sha yin tambayoyi daban-daban daban. Dole shi ne zai ansa. Wata rana Yahuda suka ce, suka zo ce, ai an ce wai aljannat ardu haskam an karin sama wal ard. Aljanna faɗin ta kamar faɗin samar ƙasa. Aka ce eh. Sai suka ce to ina wuta take? Tunda in dai aljanna faɗin ta kamar faɗin sama da ƙasa, to a ina wuta take? Sai aka shiru, aka ce a kira Ali. Daga zuwa Ali sai ce, aka ce me ya tambaya? Ce ba sun ce aljanna, Banasare ya tambaya ya ce aljanna faɗin sama da ƙasa. Aka ce ya ce to a ina wuta take in aljanna ta ma mai sama da ƙasa? Sai Imam Ali ya ce idan rana ta faɗi ina wata yake, ko kuma idan wata ya faɗi ina rana take? Sai Banu Nasara suka shiru. Inda rana take, inda rana take, in ka san inda rana take nan aljanna, a nan wuta take. In ka san inda wata, saboda shi watan nan ya ninka duniya, ranar man ta dinga duniya, to a ina take? In kana musun cewa aljanna ba faɗin sama kasa, amma kana tunan ina wuta take? Nan suka yi shiru. Suka zo suka ce wani abu ne wanda duk jikinsa fuffuke ne, wani abu ne duk jikinsa baki ne, wani abu ne duk jikinsa ido ne? Mama ne ce ya bani, ya ce abin da duk jikinsa ido ne rana. To wani abu ne duk jikinsa fuffuke? Ya ce iska.
Baki ne ya ce wuta. Sai ba da rubutu suka yi. Wato a taƙaice na kawo wannan, akwai abubuwa da dama wanda Imamu Ali ya kawo aka zo. Akwai lokacin da wata ta haihu wata 6. Da ta haihu wata 6 kawai sai aka ce a je a jefe ta. Imam Ali ya iska an fara ta ce ya Allah ne miki mazinaciya kaza kaza, sai ce yaya? Aka ce ai ta ciki ne wata 6. Sai Imam Ali ya kore su, ya ce ku da bi mutane ku. Sai rijidididi sai ko suka koma fada. Ya nuna falololin a wa'insu gurare. Wancan yaƙin da aka ce karrar gai da farrar, ai akwai abu ne ba. Akwai yaƙoƙa wanda ya nuna matsaya da sadokantaka da jarunta irin na Imam Ali. A Badar mun san abin da ya faru, a Uhudu mun san abin da ya faru, a Hunainu mun san abin da ya faru, a Handaku mun san abin da ya faru. Duk waɗannan yaƙoƙan, duk wanda kake ganin cewa kamar sun fi Imam Ali, ba za ka kawo hadisi ɗaya wanda ya ce sun yi mubaraza da wani ba. Ka ce wane ya yi mubaraza da wane a Badar, wane ya yi mubaraza da wane a Uhudu, wane ya yi mubaraza, babu hadisin, babu. Kai, akwai gurin ma da aka yi mubarazan an ce kowa ya fito ne. Amr bin Abdul, Amr bin Abdul kafiri ne mai fada da mutum 1000, shi kadai, shi kadai fada yake da mutum 1000. Amr bin Abdul a gazawatul Ahzab, shine gazawatul Handaq. An zo kafirai sun zo sun kewaye Madina. Sai Salman Farisi ya ba da shawara ya ce su a garin sun an yaka akan kewaye ramuka ne, akan gina rami ne mai tsawo a kewaye gari in yaƙi ya zo irin wannan. Saboda haka da aka zo aka yi wannan, kafirai suka da mushrikai da Yahudawa da Nasara da suwaye suka yi runduna, aka zo za a gama da musulunci kwaf ɗaya. Wannan ginin da aka gini ne mai zurhi, mai zurhi wanda ɗan adam ba zai iya tsallaka shi ba. Amma Amr bin Abdul da suka zo, shi a tarihin shi yana faɗa da mutum 1000. Da suka zo, da ya je ja da baya, ya su kwano doki, da ya zo tsallaka gaba ɗaya tsallake rami, ya shigo filin musulmi. Ya ce to musulmi ga ni ga ku, ku kuka ce aljanna gaskiya ne, ku kuka ce in an kashe ku aljanna za ku, akwai mai son ya je aljanna ya zo gani. Halibin mubarak, akwai mai mubaraza. Duk wani wanda ake ce ma wane wane yana gurin, kowa sai duka da kai ke. Duk sai duka da kai ke, an ce wani sai kowa duka da kai. Amr bin Abdul ya ce murya ta ta dice ina yekuwa, shin ba mai fitowa ko ba ku san aljanna ko aljanna ƙarya ne? Sai kowa ya duka da kai. Sai Imam Ali da gano ya ce ana bihi ya Rasulullah, zan je mashi. Sai manzo Allah ce ya Ali, wannan Amr bin Abdul, innahu Amr bin Abdul yana faɗa a tarihin Laraba, yana faɗa da mutum 1000 ne shi kadai. Imam Ali ya ce a bani in je wajen shi. Ya dingi kururuwa ya ce to ya gaji murin shi ta je, saboda haka yanzu ya nuna ba ku zan aljanna kenan, zan koma. Imam Ali ya ɗaga ya ce manzon Allah ka bani in je wajen shi. Imam Ali ya ɗauki rawanin shi ya ɗaura ma Imam Ali, ya ɗauki takobi wajen Amr bin Abdul. Wannan ina maka maganar kowa da kowa yana gurin, duk wanda ake ganin shi da girma yana gurin, amma babu wani daga hannu, babu wani daga hannu. Imam Ali ya je wajen Amr bin Abdul, aka fara, aka fara, tun da ya mani sai aka fara, aka fara, kamun ka ce kwabo Imam Ali ya sauke Amr bin Abdul. Sai aka ji Imam Ali ya ce Allahu Akbar, sai kabara kawai na ɗauka. Can kuma wani su kuma Allahu Akbar, Allahu Akbar, kowa kuma yanzu ya samu bakin magana saboda an kashe baki. Sai manzon Allah lokacin Imam ya ce baraza imanu kullu ila shirki kullu. Daga cikin sunan Imam Ali shine imani kullu, imani dukansa, wato imanin da ke wakiltar duniya gaba ɗaya. A lokacin musulun Imam Ali yana wakiltar duniya ne. Imam Ali ya kashe Amr bin Abdul. Imam Ali da ya fito cikin wani yanayi ya zo ya tsuguna gaban manzon Allah. Manzon Allah ya taɓa kirki ya ce ya Ali ya kake ji? Ya ce ina jin wani sabon ƙarfi, wallahi da mutanen Madina za su koma nan gefe, in koma nan gefe, wallahi zan share su. Ya ce wallahi zan share su.
To abin da yasa na kawo wannan kisar, ita ma wannan kisar babu mai ja, babu mai ja da Ali akan wannan, babu mai ja da Ali akan wannan, wannan ɓangaren babu mai ja. Saboda haka ta ɓangaren jarumta babu mai ja. Ko da an ce maka waɗansu sun jarumta, sun yi kaza, sun yi kaza, an ƙirƙiro ne an sa, amma Ali shine haƙiƙanin jarumi na haƙiƙa. A Khaibara, Marhab kafiri ne wanda kowa shi ma ya san shi. Da Imamu Ali je Khaibara, me ya faru? Yahuda suka shige cikin lambunsu. Imamu Ali da ya je kama, suka rufe, da ya je kama abin nan din gare to abin nan din da ya girgiza, ya girgiza, ya yarda shi, shi kadai. An ce a wata ruwaya an ce mutum 80 suka kasa daga abu, amma shi kadai ya ɗauka. Wannan daraja ita ma ba ta koya, matsayin Imamu Ali ba ta koya. Manzo Allah sallallahu alaihi a wancan mubarak ya ce inna mubarak Ali la Amr bin Abdud ta'dilu ibadatu thaqalaini. Yace wannan mubaraza da Imam Ali da Amr bin Abdud ta yi daidai da aikin mutane da aljanu min awwalihim ila akhirih. Wannan shi ma ba a ja da wannan daraja, kuma yana nan a rubuce. To sannan kuma wata daraja wanda baka sani ba, kila an aka ce maka mijin Fatima, Fatima ai mutum yana da daraja in aka ce matar shi wanci ne. To shi mijin Fatima ne alaihi salatu wasalam. Bid'atun nabi man agazabaha faqad agazabani wa man azaha faqad azani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatima tsokar jikina ne, wanda ya cutar da ita, wanda ya fusatar da ya fusatar, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. Shi Imamu Ali mijinta ne. Sayyidatu nisa'il alamina mijinta ne. Sannan Imamu Ali daraja shi ne baban Hassan da Husaini, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'innan guda biyun mijin Fatima za ka iya gane daraja domin su ma ce an rufe daraja ita Fatima. Duk da wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fatimatu bi atmin man agazabaha faqad agazabani wa man azaha fa azina wadi ko mutane suna gurin, amma bayan manzon Allah sai duka kafa kafa sai mari za ta sani, bari ka za ta sani. Gaban mutane ke faɗi ba Fatima wa tsoka na ne, wanda ya cutar da ya cutar da ni, wanda ya ashe suna ji. Yana gamawa daga mai duka sai mai mari sai kuma ƙona gida sai mai ƙwace dukiyoyinta. Fatima alayhi salatu to mijinta ne. Bid'atun nabi, ba wata bid'a ta manzan Allah bayan ƙasa a wani lokacin banda Fatima alayhi salatu, shi mijinta ne. Sannan kuma mijin a uban Hassan da Husaini sai da shabab al wa in qama au qada, ko sun yaƙi ko ba su yaƙi, su shugabanni ne. Kada ka cewa ai Imam Husaini bai samu shugabanci ba, ai shi shugaba ne tuntuni, da abin da yake so ya tabbatar da adalci a wajen mutane. Duk wani imami shi shugaba ne rabbani daga Allah, shugaba ne daga Allah, ba shugaba. Akwai shugaba da mutane suke zaba, akwai shugaba da kamar Imam Ali alayhi salatu wasalam, ai kaga zababben Allah ne, zababben Allah ne. Allah tabaraka ta'ala ya zaɓe shi, ya ce manzon Allah ya bayyana ma mutane a Gadir Kum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mutane, ya ce mutane na gaba su da aqum alma'u bainal Makkah wal Madina, ruwa tsakanin Makka da Madina. Bayan an dawo hajjatul wada, an tsaya a nan gurin, manzon Allah ya ce na gaba su dawo, wanda suke bai su zo ba su iso. Manzon Allah ya hau, ya riƙe hannun Ali kan raƙumi da araku, ya ɗaga ya ce ala man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa kazil man kazalu wa ansir man nasarahu. Duniya ya nuna ma har Umar ya ce baki baki laka ibn Abi Talib asbahata maulaya wa maula kullu mu'min. Barka barka ya dan Abi Talib, ka zama shugabana, shugaban kowane mu'min. Amma bayan manzan Allah sai aka watsar da wannan zaɓen. Shi yasa a cikin Muwatta Malik, in ka je a babin yaƙi saboda Allah, in ka je wajen sha da Uhudu, inda manzan Allah ke mai shaidan Uhudu a abin nan addu'a, Abubakar ya ce, to ya Rasulullah, mu ma ba musulunta kamar suka musulunta ba, ba mu yi jihadi kamar suka jihadi ba. Ya ce eh, walakin la adari ma tahdisuna ba'di. Ya ce eh, kun musulunta kun yaƙi, amma ban san me zai faru bayana ba. Kuma bayan manzon Allah zaɓen da ya nuna masa Ali aka watsa, sai aka koma ɗan tinke. To daga cikin matsayin Imam Ali, yau abin da ma yasa ta kawo wannan shine a gane Imam Ali ba wai dan wannan karin manzon Allah mijin Fatima wanda aka sani, a'a, shi wali ne na kowane mumini. Dole ne kowane mumini ya riƙa jin Imam Ali shugaban shi ne. Babu wani shugaba sai Imam Ali, sai ƴaƴan Imam Ali. Wannan wajibi ne. Ba Allah ya ce Aliyu la Aliyu rasul ulul amri minkum, ai hum ulul amri alladhi farada alaina da'atuhum. Su ne ulul amr din da Allah ke faɗi ai. Adi'ullah wa adi'ur rasul ulul amri minhum. Ku bi Allah, ku bi manzo, ku bi ulul amr, ma'abota al'amari. Ai Ali da ƴaƴansa su ne ma'abota al'amari. Wallahi wajibi ne. Ba wai ka ce kana ka san wani magana abubuwa muna son Ahlul Baiti. Wallahi ma malam ba so na baki ba, I love you, I love you ba. Son ta malam mutar ya ce I love you ne auren zamani. A fara da indi a ƙare da Chinese. To ba son I love you, I love you. So na biyayya, su ba son da baki ake ne. Abinda suka ce a yi a yi, abinda suka ce a bari a bari. Wallahi shi ne. Masu ahal baiti kama san safina tunu. Man rakibaha wa man taraka wa man takallafa anha. Wanda ya bi su misalin iyalan gidana kamar misalin jirgin annabi Nuhu ne. Wanda ya hau ya tsira, wanda ya ƙi hawa garka ya halaka. Wallahi malam in baka bi su ba, in baka bi su ba akwai matsala. Dole da karantarwarka da komi da ibadarka ta da yadda su Ali suka bi. Shi yasa mu kake ganin mu Ali ne kawai duk abin da Ali. Wata rana Imran bin Husayn shabihul mala'ika, wani sahabin manzon Allah, ya je kuma ga Imam Ali na sallah. Ya bi shi sallah ce kai inna hadha rajul qad zakarani salatu rasul imma nasina ha am tarakana ha amda. Ku kalli lokacin manzon Allah ba dan tsakanin ba nisa, amma an zo an manta sallar manzon Allah sai da aka zo wajen Imam Ali ana sallah, sahabi ya ce kai wallahi wannan mutumin ya tuna man sallar manzon Allah, ko dai mun manta ko mun bata da gangan. Shi yasa kake muna sallah a duk sallah da kaga muke in ya wallahi sallah muke ita ce sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallar manzon Allah kai kaga muna kuci kaga wani sabon abu, malam ba sabo ba ne, an bari ne. Sallar Ali ne. To wallahi sai kai sallah da sallar su, sai kai azumi da azumin su, sai kai haji da hajjin su, sai kai komai da sannan sai ka karbu. In ba ka ba akwai gyara, ka je ka bincika su. Allah ya ce abi inni tarikum fikum faqalani kitabullahi wa itirati hum ahlul bait la tadullu abadan ma in tamassakatum bihima. Ba za ku taɓa cewa ba matuƙar kuka riko da su. Wallahi shi zaka ga ana kisa, ana duka, ana ɗauri, mun riƙe kam, mu halaka muke gudu wallahi. An yi, an yi, an yi. Malam kana gidan manzon Allah, wani gida zaka shiga? Wallahi dai aka shiga a gidan. Mu bar gidan manzon mu je gidan wane? Mu saki gidan manzon Allah. Shi yasa kaga ko abin da aka yi a gyalle su, da abin da aka yi a Husainiya, da abin da aka yi a Kaduna, da abin da aka yi a Sokoto, duk sauran gurare abin da aka yi, kaga mun canza. Wallahi halaka muke gudu. In muka sake su mun san mun halaka. Mu kuma gwamma duk abin da za a yi mana a duniya, in an so a mai da mu, in an so duk abin da za a yi mana a yi mana. Wallahi halaka ne muke gudu. Manzo Allah ce duk wanda ya sake su ya halaka. Dole sai an bi Ali da ƴaƴansa. Dole sai an bi karantarwarsa. In kai addini in ba karantarwar Ali da ƴaƴan gidansa, to kai daga ji za ka yi, za ka ji wani abu. Yanzu in kana jin hadisai wanda ba Ali ya ba ta wajen al'akar ruwaito su da ƴaƴan Ali, sai ka ji hadisi. Yanzu a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye. Wai hadisi ne. Manzon Allah na gudu da matar shi akan hanya. Ko ba gani ba ko a yi kaga in manzon Allah na gudu da mata, gudu da mata akan titi ya zama mene? Ya zama sunna ko?
Ya kamata mu ga wani limami ahli sunna da ƙaggen wando ya zo gindin masallacin a gidansu sun ce, "On your mark, get ready, set." Ko ba lura ba? A liman sunna ne, in ko ba sunna, me yasa ba a yi ban ga wani liman ya ba? Ashe ƙarya ne, ba sunna ba, an zagi manzon Allah ne. In ko yayi, ka zo ka yi da gaban mutane da matarka. Saboda ba a bi karantar Ali ba. In a Qur'ani ya kaje yadda ake fassara, a ce maka Allah na sama, yana sama zaune. Hadisai dai yadda ka san a mai da mu ba kiristoci ba, mu ba Yahudawa ba.
Yanzu na yanke shi. Ko minti
Suka Abul Ahbar, su Tamimu Dari, wayansu Yahudawa ne suka musulunta, da suka shigo musulunci. To duk wannan mentality na Yahudanci sai suka ɗauko suka cusa. Sai ka ji wa'insu abubuwan hadisai hargitsai ga suna. Abokan wa'insu da ake tare da su ne, duk suka ci cusa wa'innan abubuwa. Amma in ka bi karantarwa Ali, in ka bi karantarwa Ali, wallahi za ka ji fas. Imam Rida alaihi salatu wasalam a cikin tarihin manzan Allah, saboda ba karantarwa Ali, aka ce manzan Allah bai iya karatu da rubutu ba. Wai manzan Allah bai iya karatu da rubutu ba. Al-ummi huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Shine aiko manzo ummi cikin ummiya wanda zai karatu. Wa ce maka manzan Allah? Aka ce mai Imam Rida, me za ka ce da cewa manzan Allah bai iya karatu da rubutu ba? Ya ce kazabu wa la'anahumullah, sun yi ƙarya, Allah bai ne musu. Imam Rida alaihi salatu wasalam, duk wanda ya ce manzan Allah bai iya karatu, ya ce ya yi ƙarya, Allah tsine mishi. Ya ce wa laqad kana rasulun yaktubu wa yaqra'u bi salasi wa sab'ina lisana. Ya ce manzan Allah yana rubutu yana karanta da harshe 73, harshe kala kala wanda manzan Allah zai karanta ya rubuta harshe 73 daga 'ya'yan gidan. Shi yasa muka ce ku zo ku ɗauki ilimi daga 'ya'yan gidan. In ba ka ba kuna ce sai ku zagi manzan Allah. Kuna ganin falala ne. Kai ka iya rubutu amma manzan Allah bai iya ba. To irin wannan hadisai saboda ba a bi Ali ba, ba a bi ƴaƴansa ba, sai ka ji hargitsai. Ko me ake yi, abubuwa gashi nan ba kyau. A taƙaice, kamar yadda nace tsince tsince ne, a tsinto nan, a tsinto nan. Amma mu sani lokacin bin Ali yayi. Kai ka daga ganin wannan duniya ai ka san yanzu fa an fara bin Ali ko? Dama Yahudawa suna tsoron kada a bi Ali ne duniya ta kuce musu. Saboda idan aka bi Ali to ƙarfin Yahudawa ta ƙare. Duk haukar da kai suna yi da cewa wai mun tara hanya a Zaria, mun yi kaza, a'a ba wani abu ne ma. Ai ba wani abu ne, ana muku abu ne ya tara hanya, ya tara hanyar zalunci, kada a yi zalunci. Yahudawa sun san in dai akwai mabiya Ali to ba za a yi zalunci ba. Yanzu me ke faruwa a duniya? Yanzu wasu waye suke gwagwata kafiran duniya? Yan shi'ar Ali. Na jira nan Netanyahu yana cewa wai ɗan shi'a, wai ɗan Yaman, ɗan shi'a ne suna zagin sahabbai. Netanyahu ba, wai suna zagin sahabbai. Na ce, wadda ya wa ya gaya maka bari na gabas take? Ya ji wahala, yanzu kuma ya baro kamfe. Ashe ka ji daga inda kamfen ɗin zagin sahabbai ta fito? Daga wajen Netanyahu. To malam, lokacin bin Ali yayi da ƴaƴansa. Wallahi wannan duniya za ta dawo. Alhamdulillah, an mai Yahudawa ƙofar rago. Nan ɓangaren malam Zakzaky ya tare. Can kuma Yamanawa sun tare. Akwai kuma sauran ɓangaren Iran ta tare. Akwai sauran gurare. Wallahi za a mai Yahudawa kwaf ɗaya. Lokaci ne su Ali. Duk mabiyin Ali ba rago, ba matsoraci. Shi yasa Imam Malik, Imam Hassan ke cewa da mutuwa, mu da mutuwa, da mutuwa za ku tsorata mu, mu ne, da mutuwa za ku tsorata mu. Ba a tsorata Ali da mabiyan Ali da mutuwa. Wannan wawan gwamnan da ya zo a kashe su, a kama su, kace kai haba Sani Abacha ya wuce, ba za ka iya ba. Bai wuce ba, bai wani irin abu ne bai yi ba. Kuma duk wanda zai yi bismillah ga fili. Rannan mun fito mu zahara Falasɗin sun dira mana, muka ce a wannan shi ma to bismillah ga fili ga mai doki. Ai wancan shi ma bai sha da daɗi ba. Su abin da mutane su gane, kisa da kamu da ɗauri ba shine cin nasara akan mutum ba. Mutum ya bar abin da yake ya tsorata shi ne an ci nasara akan shi.
Mun tsorata? Mun bari? Annaba an kashe su, sabon annaba an kashe su, ba shi ne an ci nasara kansu ba, amma mutum ya tsorata ya bar abin da yake ya sallama, shi ne an ci nasara kan shi. Malam Zakzaky ya ci nasara, ya bar abin da yake yi, ya bar abin da yake yi ba. Yanzu maganin ya je ya samo lahiya ya dawo a ci gaba da fafatawa. Saboda haka malam ka shirya, malam ya ce jarabawa da za ta zo ta fi wadda ta wuce. Shi yasa nake ce ma 'yan uwa ku riƙa fitowa muzahara, training muke. Wallahi akwai ranar match. Za a match da wannan jahilan, za a yi match. Wallahi in baka fito ba, in match din ya zo ba za, dan Allah in mutum bai training zai iya buga match? To duk wanda za ka da wanda in baka fitowa muzahara akwai matsala. Duk da yanzu na ji wani sun je sun fara tuba, wallahi malam ba ruwana, wallahi manya manya ba, wallahi suna so su ga malam, wallahi ni san da ake abin nan, wallahi ba ruwana. Ce kai wannan abun ba ya isa. Na ce wallahi malam Zakzaky ra'uhur rahim ne mai halin manzon Allah duk ya wallahi waɗansu wa gaskiya mu ba za mu yafe musu ba, wallahi sai mun rama. Gaskiya ne sai mun rama. Ba za sun ga malam zai ce ya yafe musu, mu ko waɗansu abin da suka yi mana sai mun samu shifa usudu. Saboda haka a wannan lokaci lokaci ne na Ali, falalar da aka ɓoye da daraja da aka ɓoye ga ta sai bayyana take. Ali da ƴaƴansa, Ali da ƴaƴansa, Ali da ƴaƴansa, duk inda ka je Ali. Ali alayhi salatu wassalam shi ne shugaban muminan duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ka ɗauke shi haka. Duk wani wanda ka ɗauka ba shugaban musulmi bayan manzon Allah ba, Imam Ali, to akwai matsala, ka je ka bincika. Manzon Allah ya umurni ya ce gashi, man kuntu maulahu fa hadha aliyun. Me wannan ba umurni ba ne? Fala hazaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitnatan aw yusibhum azabun alim. Haka Allah ya ce. Wanda ke saba al'amarin manzon Allah, manzon Allah ya ce kaza ka saba, to su ji tsoro kada wata fitina ta same su ko kuma azabi. Allah ya dare mu. Wa sallallahu ala Muhammad wa baiti tayyibin tahirin.
Allah.